Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Ƙarin shugabanni biyu a Turai sun yi kira ga nahiyar ta ƙarfafa ƙarfin sojinta saboda ta rage dogaro da Amurka kan tsaro. Firaministan Denmark Mette Frederiksen ta ce burin da aka sanya na ƙara kuɗaɗen da ake kashewa a fannin tsaro nan da 2035 na tafiyar hawainiya, inda ta ce a daidai wannan lokacin ne ake buƙatar inganta fannin tsaron. Ita ma babbar jami'ar diflomasiyya na Ƙungiyar Tarayyar Turai Kaja Kallas ta shaidawa taron da aka yi na tsaro a Brussels cewa alakarsu da Amurka ta raunana sosai.
No great power in history has ever outsourced its survival.
Ta ce babu wata ƙasa da za ta dogara da ƙasashen waje kuma ta ci gaba da wanzuwa. Shugaba Trump ya ce lokaci na ƙurewa gwamnatin Iran na hawa teburin tattaunawa. A cewar sa, idan gwamnatin ta gaza yin hakan, ya gargaɗin cewa hari na gaba da zai kai mata zai fi wanda aka kai cibiyoyin nukiliyar ta a watan Yunin bara muni. Mr. Trump ya ce wasu manyan jiragen ruwan yaƙi na tunkarar Iran ɗin, inda ya ce a shirye suke su kammala aikinsu cikin gaggawa kamar yadda dakarun Amurka suka kai hari Venezuela. Tun da farko dai ministan harkokin wajen Iran ya ce bai wata tattaunawa da Amurka ba a kwanakin baya-bayan nan, kuma bai buƙaci a tattaunawa ba. Sai dai Abbas Araghchi ya ce masu shiga tsakani da dama waɗanda bai bayyana sunayensu ba na neman shawarwari da kuma ganawa a Tehran. Tsohon Firaministan Iraki Nuri al-Maliki ya yi watsi da abin da ya kira katsalandan bayan Shugaba Trump ya yi barazanar janye goyon bayan da Amurka ke baiwa ƙasar idan shugaban Shi'an ya koma kan mulki. Wata gamayyar jam'iyyun siyasa da 'yan Shi'a ke jagoranta sun zaɓi Mr. Maliki, wanda ke da alaƙa da Iran, a matsayin wanda suke so ya zama firaminista. A ƙoƙarin sake tsoma baki a siyasar wata ƙasa, Mr. Trump ya ce sake zaɓen Mr. Maliki zaɓen tumun dare ne. Mr. Maliki ne dai firaminista na farko na Iraki bayan kifar da gwamnatin Saddam Hussein. To, labaran duniyar na zuwa muku ne daga BBC Hausa. Shugaban Isra'ila Isaac Herzog ya ce sannu a hankali ƙasar za ta farfaɗo daga tashin hankalin da ta fuskanta. Herzog ya na magana ne a wurin jana'izar mutumin da ya rage cikin waɗanda suka mutu da Hamas kai garkuwa da su bayan an dawo da gawarsa daga Gaza. Ya kuma ƙara da baiwa iyalan Ran Gvili haƙuri kan babban rashin da suka yi da abin da ya kira mummunan tashin hankalin da suka fuskanta na jiran dawo da gawarsa zuwa gida. A jawabin da ya yi, Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi barazanar maƙiyan Isra'ila za su ɗanɗana kudarsu. Gvili dai ɗan sanda ne da ya rasa ran shi lokacin ba ta kashi da mayaƙan Hamas lokacin da suka kaddamar da farmaki a Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban 2023. An tabbatar da Dame Sarah Mullally a matsayin shugabar Cocin Ingila ta 106 a wani taron addu'a da aka yi a majami'ar St. Paul da ke birnin London. Ita ce mace ta farko da aka baiwa jagorar Cocin Ingila. Ita ce kuma za ta jagoranci mabiya ɗariƙar Anglican a faɗin duniya, wanda ke da mabiya fiye da miliyan 80.
I, Sarah Elizabeth Mullally, elected Archbishop of Canterbury.
Sarah Mullally kenan yana take shan rantsuwar kama aiki, inda ta alkawarin kasancewa mai riƙon amana da kuma biyayya ga mai martaba Sarkin Ingila Charles na uku. Sai da naɗin nata ya janyo cece-kuce musamman a wasu ƙasashen Afirka, inda mabiya ɗariƙar Anglican na yankin ba su amince da mata a matsayin limamai ba. To, ƙarshen labaran duniyar kenan.
Madalla, yanzu kuma sai rahotanni. Shugaba Trump na Amurka ya ce lokaci na ƙurewa gwamnatin Iran na hawa teburin tattaunawa. Ya ce idan suka gagara hakan, to su kuka da irin matakin da zai ɗauka na kai harin da ya fi wanda ya kai a watan Yunin bara muni. Tun da fari dai ministan harkokin wajen Iran ya ce babu wata magana da suka yi da Amurka 'yan kwanakin nan, sannan babu wata buƙatar tattaunawar da aka shigar. Ga fasarar rahoton wakilinmu na Gabas ta Tsakiya, Sebastian Usher.
A gargaɗinsa na baya-bayan nan ga shugabannin Iran, Shugaba Trump ya yi misali da matakin baya-bayan nan da ya ɗauka kan Venezuela, inda aka kama shugaban ƙasar Nicolas Maduro. A shafinsa na Truth Social, Mr. Trump ya ce wasu manyan jiragen ruwa masu ɗauke da kayan yaƙi sun doshi ƙasar Iran, kuma a shirye suke su kai farmaki cikin sauri kamar yadda suka yi a ƙasar Venezuela. Fiye da makonni 2 kenan tun bayan da Iran ta yi amfani da ƙarfi domin magance matsalar masu zanga-zanga, inda dubbai sun rasa rayukansu. Tun farko ministan harkokin wajen Iran ya yi watsi da duk wata tattaunawar sulhu da Amurka idan ta yi mata barazana.
To kai da Aisha, wato Amina Salu Ɗantata da fassarar rahoton Sebastian Usher. To masana na ci gaba da tsokaci kan yarjejeniyoyin da Najeriya ta kulla da Turkiya a ziyarar aiki da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar. Ƙarƙashin yarjejeniyoyin da Turkiyyar za ta taimaka wa Najeriya a yaƙin da take da masu tayar da ƙayar baya da kuma ƙara yawan cinikayya da ƙasar da ya kai dala biliyan 5. Ga Raliya Zubairu da ƙarin bayani.
A bayyane take cewa yarjejeniyoyin da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kulla da takwaransa na Turkiyya Recep Tayyip Erdogan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ƙoƙarin haɓaka tattalin arziki tare da inganta tsaro. Turkiyya dai ta yi alkawarin tallafawa Najeriya a yaƙin da take da ta'addanci. A nasa ɓangaren, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ce Najeriya za ta ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa a Afirka, kuma a cewarsa kwarewar da Turkiyya take da ita da kuma aniyar da ta nuna na taimakawa ƙasar ta fannin tsaro sun ƙarfafa ƙudurin ƙasar na kawar da matsalar masu tada zaune tsaye a yankin Sahel. Masana tsaro a Najeriya dai na kallon yarjejeniyar a matsayin mai muhimmanci, kuma a ce wasu za ta taimaka matuƙa a yaƙin da take yi da ƙungiyoyi masu riƙe da makamai, kamar yadda Dr. Kabiru Adamu mai sharhi kan tsaro ya bayyana.
Farko dai zan fara da jaddada cewa ita ƙasar Turkiya, bisa ga mizani wadda ake amfani da shi wurin auna ƙasashe dangane da girman sojojinsu da kuma ƙarfin tsaro da suke da shi, akwai wannan cibiya ta ƙasa da ƙasa wadda take aunawa, wadda kuma take fitar da wani jadawali da ake ce ma Global Firepower Index. A nan ne za ka gane yadda girman soja ta ƙasa take da sojoji da kuma sauran ababe na tsaro na ƙasa ke da shi. Cikin ƙasashe 145, ita ƙasar Turkiya ita ce ta tara dangane da girman ƙarfin sojojinta a duniya kenan. Sannan idan kika zo wannan haɗaka ta NATO wadda take ƙoƙarin kare ƙasashen yamma, ita ƙasar Turkiya ita ce kusan take da girman dakarun sojoji da kuma ƙarfin soja baya ga ƙasar Amerika a cikin wannan haɗaka. To kin ga kenan aka zo aka ce ta Najeriya ta je ta yi yarjejeniya da ita na tsaro, gaskiya abu ne mai muhimmanci.
Masanin ya kuma yi ƙarin haske akan abubuwan da yarjejeniyar ta kunsa da kuma yadda Najeriya za ta amfana.
Na farko akwai alkawarin cewa za a fara horo na jami'an tsaronmu kenan, har dai su sojoji, sai kuma musayan bayanai na sirri, sai ƙarfafa da kuma inganta wannan yaƙi da ake da ta'addanci ta musayan bayanai na yadda za a bi da kuma irin makamai da ya kamata misali a yi amfani da su, sai kuma ƙoƙarin haɓaka ma Najeriya dama da take da shi na ƙirƙirar nata makamai, sai kuma ƙarshe kenan na biyar, wato dama da ita Najeriya take da shi na ƙoƙarin amfana da ƙarfin makamai da sojoji wadda ita ƙasar Turkiya take da shi. Yanzu haka muna da irin wayannan jirage marasa matuƙa guda biyu wanda muka sayo daga Turkiya, wato iri biyu kenan, ba guda biyu ba, wanda muka sayo da Turkiya. Akwai wanda ake ce ma Bayraktar TB2 da kuma T129 attack helicopters.
Ƙasashen biyu sun kula yarjejeniyoyi da dama da suka shafi tsaro da ilimi da harkokin yada labarai da ci gaban zamantakewa da kuma cinikayya, inda Turkiyya ta yi alkawarin ƙara yawan cinikayya tsakaninta da Najeriya zuwa dala biliyan 5. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To har yanzu muna Najeriya, inda hukumomin ƙasar suka sanar da karɓar 'yan gudun hijira 153 daga jamhuriyar Nijar a wani yunkuri na tabbatar da dawowarsu cikin aminci da daraja. Ofishin hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA a Kano ne ya karɓi 'yan gudun hijirar tare da haɗin gwiwar hukumar 'yan gudun hijira ta ƙasa wato NRC da kuma hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Kano SEMA da rundunar tsaro ta Civil Defense. Kowane hali waɗannan mutane suke ciki? Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawal ya aiko mana.
'Yan gudun hijirar sun isa jihar Kano ne daga jamhuriyar Nijar. Hukumomi da dama, ciki har da NEMA da SEMA da jami'an hukumar farin kaya ta DSS da hukumar kula da shige da fice ta Immigration ne Suka yi aikin karɓar mutanen maza da mata da kuma ƙananan yara waɗanda bayanai ke cewa sun bar Najeriya ne zuwa ƙasashen Afirka daban-daban don neman rayuwa mai kyau, amma kuma suke bigewa da shiga wani mummunan yanayi. Malam Nura Abdullahi jami'i ne da ke lura da ofishin hukumar bayar da agajin gaggawa NEMA ta Najeriya, ofishin jihar Kano da Jigawa.
Ita wannan hukuma ta kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya, su a can suna da inda matattararsu wanda kira camp a ƙasar Nijar. So da duk wanda aka samu an kawo, misali wanda sun tafi Libya, wasu sun tafi ina ne, to na ƙasa da ƙasa duk a nan Nijar suke da kawo suke haɗa su. To da aka tsara kuma da gwamnatin tarayya ta kowace ƙasashen Afirka, to daga nan shikenan na ƙasa ka za su ɗauke su su kai su. Samu abin da mu kuma na a sanar da hukumomin mu, saboda sai an yi profiling, an tabbatar da su waye da sauransu, to sai a ɗauko su, mu kuma sai a kawo su, mu kuma sai mu tare su, zai mu karɓe su a nan.
Su waɗannan mutane da kuka karɓa daga Nijar ɗin haka mutum nawa ne?
Gaba ɗaya dai su wannan mutane mutum 153 ne, maza manya 46, mata manya 37, maza yara 38, yara mata 32.
Ya za ka bayyana yanayin da kuka karɓe su?
Eh to ai kamar yadda ka sani akwai kulawa, ta wannan hukuma tana kula da su a can, in ta kula da su na wannan lokaci, sannan kuma a kasu nan ma a karɓe cikin kulawa da girmamawa.
Bayan kammala yi musu rijista da hukumar shige da fice ta Najeriya, an kai mutanen makarantar koyon sana'o'i. Ko menene mataki na gaba?
To mataki na gaba ai abin da yake akwai shine bayan an karɓe su, ita wannan hukuma tana taimakawa, yana har jari a jarurka ake basu, cewar ba a buƙata kuma a musu yan lakcoci da bayanai, amma har da lokaci ya danganta da lokacin wasu, har sai an musu ɗan training na entrepreneurship ga abin da ya kamata su yi, sannan a ba su kuɗaɗen mota koma garuruwan su, sannan kuma a ba su wani jari wanda idan sun koma duk wani ƙarƙashin kulawa da taimakawa da ita hukumar kula da 'yanci rani ta Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma gwamnatin tarayya. Ai ba wai wani abu ne da an zo a cikin suna yan gari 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 ne, za ka samu Kano ne, Jigawa ne, ina ne. Saboda haka ana karɓar su dama tattara za a je a kai su matsugunni na wannan lokaci, haka ba da ɓata lokaci ba na tattauna a yi musu wannan kuma a babba su dukkan irin wani abubuwan.
Shugaban hukumar ta NEMA ofishin jihar Kano ya ƙara da cewa wannan aiki na mayar da 'yan Najeriya gida daga ƙasashen ƙetare sun fara shi ne tun bara. Amma wannan shine karan farko a wannan shekara ta 2026, inda ya ce za su ci gaba da tattaro su tare da horar da su a nan Najeriya. Bayanai na cewa 'yan Najeriya da dama na shiga halin kunci da halin rashin sanin tabbas a ƙasashe da dama, abinda ya sa hukumomin Najeriya ke gargaɗin 'yan ƙasar da su guji tafiye-tafiyen da ba su da takamaimai aikin da za su yi kafin su tafi. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
To yanzu agogo ya kawo mu ƙarfe 3 ne da minti 14 a Najeriya da Nijar, kamar da kuma Chadi. Wannan shiri yana zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu ta intanet a bbchausa.com.